Ne wannan rayuwar ba ta da faɗi. Duk wanda ya ɗauki duniya wata tsiya ko wata duniya mai faɗi, to wallahi kana neman wanda ya yaudari kanshi lamba ɗaya, to ka samu wannan mutumin. Duk abin da za ki ga ki gasa a cikin shi, ki fi wance kaza, sai kin zama kaza, ba wanda ya isa da ke kaza. Wallahi awa 1.5 ne tsakanin wankanki da bizneki. Sai dai in ku a wani gari kika mutu. Awa 1.5 ne tarihinki ya canza. Awa ɗaya ƙwarai. Ba mun yi wankan gawa da kuwa nan ba? Minti 30 an samu wanda suka samu ne kamata sun gama wanke ki. Haka kabari ko awa 1 ba zai gagara ba, sai dai in lahadu za a yi miki. To idan har za mu zo mu shekara 20, 30, 40, har da masu 50, 60 fa a cikinmu. A ce awa 1.5 ya raba mu da duk masoyanmu da abin da muka mallaka. Ɗazu kina kwance a Italian bed, foreign, yanzu ga ki kwance a turɓaya cikin taɓo a damina, likafaninki kan a sa ki duk jar ƙasa. Bayar Allah, me kike jira? Me duniyan nan ne? Me duniya? Me duniya? Ya ke bayar Allah, me duniya? Tambayi zuciyarki. Duk matsayin da kike so ki kai da wanda kika kai ɗin, wasu sun taka wanda ya fi shi. Kan ki fara wasu sun gama. Kan ki fara wasu sun gama. In qualification ne, kina primary wata professor ce. Sai me? Wallahi jama'a, wallahi, wallahi, wallahi mu zama mutanen kirki. Wallahi tallahi mu makan mu faɗa. Kun ga lahiran nan ba mai raka ka ba. Wallahi ba mai raka ka malam. Ɗan da ka haifa minti 30 gaban kabarinka ka haifi ɗan ƙwarai. Ɗan da ka haifa ya ma minti 30 tarka shi. Ai ko kai ka yi sa'a. Minti 5 ne. Da ɗanki zai zaƙe zai miki addu'a minti 10 a kabari, sai kin ji ana ce mishi a takaita, akwai wanda za su yi ma ta'aziyya daga Kano suke, daga Jigawa, za su koma gida, a zo a sallami baki, ke ya sallame ke koma kan wasu. Ba muna zuwa makabartan ba? Ba abu, shin abin da nake faɗa ba haka ba ne? Kowa zai shaida na. To wallahi ku yi ma kanku guzuri, ku yi ma kanku tanaji. Ni dai na gaya muku, ni Umar na san kabari na ni kaɗai zan kwanta, shi yasa aiki na nawa ne. Ke ma ki gina kabarinki, ki gina ayyukanki. Kar ki bar duniyan nan baki da wani aiki alkhairi ko mun kankantansa, kar ki wannan kuskuren. Kar ki wannan kuskuren, ina gaya miki. Ki duba damar da Allah ya baki. In yau ke ne abin da Bahaushe ke ce ma ɓeran masallaci a talauci ko, to kina da abin da za ki iya yin sa bayan rayuwan ki ci gaba da rayuwa, sai dai in baki tunani ba. Amma ni dai ina gaya muku gaskiya, Allah ta'ala ce wa tazawwadu, ku fa yi guzuri. Ba a ce maka kai guzuri sai an sa akwai jar aiki a gabanka. In ka ji an ce ga ko maka za ka, sai a ce ga kuɗin me guzuri. A cikin kuɗin nan za ka sai abinci, za ka nemi abin da za ka kare kanka, za ka nemi abin da za ka yi kaza, kowa haka yake ƙoƙari. To wannan ni ita ce nasihar da nake da ita a taƙaice. Saboda ni dai, ni Umar, yanzu ban da nasihar da nake ma kaina kaman wannan. Kuma mutane da kuke gani maha'inta ne.